Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a daidai wannan lokaci tuni matashin ya karya wata kwana mai shegen duhu ya kwasa a guje. Gaban Marum ne ɗayan faɗi, sannan ya tsaya shiru yana bin bayansa da kallo cike da fargaba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan kwana 2, Abba da injiniya suka je gun mahaifinsu Haima. An tarbe su cike da mutuntawa, aka sauke su a haɗaɗɗen falon gidan. Bayan sun zauna suka fara gaisawa a tsakankaninsu. Kankace mai tuni an cike musu gabansu da kayan marmari da ruwan roba tare da sauran abubuwan sha. Ko cikakken minti 10 ba su yi ba sai ga aminin mahaifinsu Suhaima guda biyu sun shigo. Gaggaisawa suka shiga yi tare da miƙa wa juna hannu ana musaba. Bayan sun gama gaisawa ne suka ce musu wakilan Ma'aruf, nan suka yi musu bayanin akan abin da ya kawo su. Sun zo nema wa ɗansu Ma'aruf auren Suhaima ne. Ba tare da ɓata lokaci ba mahaifin Suhaima ya amince musu, haɗe da tsaida ranar biki wata 5 masu zuwa kamar yadda aka saka na Ummita da Raihan. Da misalin ƙarfe 2 na daren ranar kwance yake a ɗakinsa a saman tintimemen katifarsa. Sanye yake da boxer jikinsa, iya cinyarsa babu komai sanye a jikinsa. Yayin da gashin ƙirjinsa da na cinyarsa ke kwance luf-luf tamkar na jarirai sai sheƙi suke. Haka jikinsa wani irin mayataccen ƙamshi ne yake tashi na turare yake fitarwa na White Oat. Yayin da kunnen shi ke manne da waya yana hira da Suhaima, motsin durowar mutane ne ya je yana shiru ya kasa ci gaba da waya. A hankali ya miƙe tsaye ya isa jikin windo, gilmawar mutum ya gani sanye da baƙin kaya yana nan tsaye, ya sake ganin wucewar wani, a haka ya ga wucewar mutum huɗu, take gaban sai mummunar faɗawa. Ya cilla wayar saman katifarsa ba tare da ya kashe wayar ba. Ya buɗe ƙofar ɗakinsa a hankali ya fito, sannan ya janyo ƙofar ya rufe yana bin bango a hankali, idanuwansa ya sauka kan mutane suna ƙoƙarin buɗe ɗakin mama da ki. Soma shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta a ƙasar ranshi. Kar dai barayi ne suka shigo. Ummita da ke kwance a falo sai faman juyi take saboda ta kasa bacci, wani juyi ta yi ta sauya kwanciya. Idanuwanta ta rumtse tana son tilastawa kanta bacci, sai dai ta san wannan ƙarya ne. Ba kasafai bacci irin wannan lokacin take iya yin sa ba, saboda damuwar da ta yi mata yawa a ƙirjinta. Ta juya ta fi so 40. A wani juyin da ta yi ne ta ji motsi, a nan ta buɗe idanun ta ga ana ƙoƙarin buɗe falon su. Take gabanta ya faɗi, zuciyarta ta shiga dokawa. Da sauri ta zabura ta miƙe tsaye, jikinta na wani irin rawa, ta koma bayan kujera ta laɓe. Jikinta ne ya bata babu lafiya, duk wanda zai shigo ɓangaren su a daidai wannan lokaci ba mutumin kirki ba ne. Daɗin daɗawa makullin falon na a hannunta, gashi yanzu ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Tana durƙushe a bayan kujera ta ji motsin mutane suna shigowa ɗaya bayan ɗaya. Suka shiga duka tare da lallaɓewa falon tare da kunna torchlight mai shegen haske domin ganin inda makunnin wuta yake. Take falon ya karaɗe da haske bayan sun kunna, ta mutsutsuke idanuwanta ta ganin shin da gaske ne ko ƙarya. Barayi take gani a cikin falon su sanye da baƙaƙen kaya ko kuwa mafarki ne take yi. Ta ƙara mitsitsike idanuwanta, gefen cikinta ta ji yana mata wani iri, mafarki take ko kuwa gaske ne. Zafin da ta ji ya ratsa ta yasa ta fahimci duk abin da suke idanuwanta na kallon su. Kowanne su sanye yake da baƙaƙen kaya da mask na fuska wanda ya rufe kanshi gaba ɗaya. Iya ganin ƙwayar idanuwansa kawai kake iya ganuwa da tafin hannuwansa. Gumi ne ya shiga tsatsafo mata a ilahirin jikinta tare da ƙyar ta tabbatar wa kanta komai. Kamun ta tabbatar wa kanta komai ƙarshe gare ta a lokacin da ta ji tsayuwar mutum a kanta. Kamin minti 10 yana tsaye a kanta, bayansa ta bi da kallo tare da rufe bakinta da hannuwanta duka. Tuni fitsari ya nemi kubce mata, yadda jikinta ke ƙara rawa haka zuciyarta ke dokawa. Zaki ku tsaya a nan, ni da damusa za mu haura sama mu sauko da ita. Oya oga, babu kes, ku je kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta jikinta na sake ɗaukar kyarma. Wannan magana ta oga ba kunnen Ummita kaɗai ba ta faɗa, har kunnen Ma'aruf ta faɗa.
Dan a daidai lokacin yana jikin window, ganin mutum guda biyu sun haura yasa ta rarrafa ta bar bayan wanda aka kira da Zaki, ta shiga kicin. Tana shiga ta miƙe a matuƙar gigice, jikinta na rawa, ta shiga buɗe ƙofar kicin ɗin. Garin buɗe plate ɗin abinci ya faro ƙasa, ji kake tartsatsatsats. Aiko ta saki wata razananniyar ƙara tare da faɗin "Wayyo Allah", tana ci gaba da buɗe ƙofar. Da sauri Zaki ya haske kicin ɗin a daidai lokacin da ta gama buɗewa har ta sanya jikinta waje. Ke, ki tsaya. Tiya, ga yarinyar da muka zo nema can. Ga yarinyar da muka zo nema can. Da muka zo nema. A guje ta karasa ta kwasa a guje tana ihu, ji ta an fisgo ta da ƙarfi. Aiko ta sake wani razananniyar ƙara da ta karaɗe gidan. Manne ta yayi sosai a jikinsa tare da haɗe bakinsu guri ɗaya. Ƙamshin turarensa da ya kai wa hancin ta ziyara, zuciyarta gaba ɗaya ta fita a gangan jikinta, yasa ta fahimci a ƙirjin wanda take kwance sosai. Ta sake shiga jikinsa ta ƙanƙame shi tana kuka da shekar kuka. Mayataccen ƙamshin turarensa idanuwa ya zuba mata yana kallon bayanta sosai, zuciyansu ke bugawa. Kusan minti 5 ya zare bakinsa a cikin nata, muryarsa can ƙasan ƙasa tamkar mai koyon magana. Ki shiru, ki daina kuka, za su iya jiyo sautinki. Jikinta na wani irin kyarma ta kankame shi a jikinta sosai. Tsoro da matsananciyar firgici ne ya sake bayyana a ilahirin jikinta. Ƙirjinta ke dokawa da matsananciyar sauri, yayin da wasu sabbin hawaye ke zubowa daga ƙwarmin idanuwanta. Muryar ta can ƙasa wanda ke nuna tsoronta a fili ta ce, "Tsoro nake ji ya." Sai kuma ta yi shiru ta kasa ci gaba da magana. Idanuwan shi ya tsura mata yana jiran ya ji abin da za ta ce. Ina jinki, what nonsense are you trying to say? Yayi maganar yana jan ƙaramin tsaki cikin yanayi na damuwa ta ce, "Dan girman Allah ka ɗauke ni daga garin nan, zuciyata tana dab da bugawa." Ta ƙarasa magana tana rumtse idanuwanta tare da manne fuskarta da ƙirjin shi. Fuskarta ya ɗago ya sanya ƙwayar idanuwan shi cikin nata yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Idanuwa a cikin idanuwa suke kallon juna. Kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci tsantsar tsoron da ke tattare da ita, yayin da shi kuwa babu wata alamar tsoro ko fargaba a cikin ƙwayar idanuwan shi da gangar jikinsa. Wayarsa ce ta ɗauki sautin vibration, sharewa ya yi saboda ya san ba zai wuce Suhaiba ba ce. Sake manne ta yi a faffaɗan ƙirjinsa da ke kwance lub da gargaza, haɗe da shafa sumar kanta zuwa bayanta da zarazaran yatsun hannunsa da ke kwance da gashi a saman kowanne yatsa. Sake lafewa ta yi a jikinsa wanda ya sake ɗaukar kyarma a lokacin da ta soma jin takun mutane da ta yi laƙabi da mala'ikun duniya. "Wayyo Allah, yaya ga sunan zuwa," ta ƙarasa faɗa haka jikinta na ƙara rawa kamar mazari. A gaggauce ya toshe bakinta da hannuwansa sannan ya saurin juyo da ita ya koma da ita yadda take da farko da ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa har sanda mutum ɗaya ya gilma su ba tare da ya gansu ba. Mai gadi kuwa tun farkon shigowarsu ya fahimci 'yan fashi ne, ya tura kanshi a ƙarƙashin gadonsa yana kirma da kiran yana ta hailala da salati. Aƙalla sun ɗauki kusan minti 15 tsaye a gurin. Ƙwaƙwalwar Ma'aruf na tunanin abin da ya kamata ya yi, can kamar an ce ya kalli inda ya ɗora ƙafar shi ɗaya. Ɗan hasken da yake gurin ya tabbatar masa da breaking tiles ne zube a cikin buhun bako. Nannauyan ajiyar zuciya ya sauke da matsananciyar ƙarfin gaske sannan ya ce, "Ki tsaya a nan, babu abin da zai same ki, ki bari na ji da wannan." Yana gama faɗar haka ya kai hannuwansa duka kan nata da ke zagaye da ƙugunsa. Sauri riƙe hannuwansa duka ta yi tana girgiza masa kai alaman kada ya barta. Shiru ya sake ya haɗe da tsura mata idanuwansa. Duk da hasken gurin bai wadatu sosai ba, hakan bai hana shi fahimtar matsananciyar tsoron da ke tattare da ita ba. Muryar shi can ƙasa sosai ya ce, "Ashe ke ɗin ƙaramar rigimammiya ce. Ina rashin kunyar da kike takama da shi yake? Yau ina son ganin wannan jarumtar da kike takama da ita, nuna min, ina son na gani. Ina ƙarfin hali da rakiyar zuciyarki ta tafi? Ki dinga wasu abubuwa na gadara da jiji da kai kamar ma wata jinin sarauta ko wata ɗiyar gwamna ko wani mashahurin malami. Ki bani amsa, ina sauraron ki, ki bani amsa, ina wannan jiji da kan da isa ɗin duk yake? Eh, Tsit kake ji. Ummita babu bakin magana illa sake lafewa da ta yi, hawayenta na tsiyaya a cikin gashin da ke kwance a kirjinsa. Idan kika sake kika ƙara riƙe ni, zan miƙa ki gare su su yi yadda suke so da ke. Kin ji ko? Dan da alama gurinki ma kaɗai suka zo su kwashi gara. Ya faɗi haka ne saboda wasu alamomin da ya karanta tattare da mutanen da suka shigo da kuma kalma ɗaya da ta fito daga bakin ɗaya daga cikin mutanen wanda ya ji an kira shi da oga. Ya samu kyakkyawan mazauni a zuciyarsa. Za ki tsaya a nan ne, ni da Damusa za mu haura sama mu sauko da ita. Ku ku tsaya a nan. Wannan kalmar da ya ji ita ce ta sa ya fahimci abin da ya kawo su gidan. Ba sata ba, ba kuma wani abun ba. Ita ɗin ce dai silar zuwan su gidan. Jin furucinsa da ke shiga cikin ƙwaƙwalwarsa ya sa ta sake shiga wani sabon tashin hankali. A hankali ta soma yin ƙasa da jikinsa, kaɗan ya rage ba ta zame kanta ya tsin da ƙafar shi ɗaya ke kai ba. Ya yi saurin taro ta jikin shi ba tare da ya san lokacin da ya aikata haka ba. Ya tsaya da ita bisa ƙafafuwansa. Cikin ɗaga murya ta soma magana tana tura ƙirjinsa da hannuwanta duka. Ka rabu da ni, ka miƙa ni gare su kawai dai su yi duk yadda suke so da ni. Dama na gaji da duniyar da abun da ke cikinta. Gara kawai ma na mutu da rayuwar kunci da zan yi a gaba. Idan ka miƙa ni gare su ma ka ce su kashe ni gaba ɗaya kawai dan ya yi saurin ɗaura yatsan shi akan lips ɗinta. Ki wa mutane shiru, ko kina hauka ne da kike ɗaga wa mutane murya haka? You better keep your mouth shut. An ce miki ma waɗannan mutanen irinmu ne da kike rainawa? Waɗannan za su yi kaca-kaca da ke ne, su kuma su bar ki useless da ke. As ending ki rayu cikin kunci. Don haka ma ki rufa mutane wannan banzar bakin naki. Ya ƙarasa magana tare da dukawa ya zaro breaking ties guda biyu a haɗe ya cilla gefen hagunsa inda ya ga wulgawar mutum tare da juyawa. A wata iyar razananniyar ƙara ya karaɗe harabar gidan. Zaki ya dafe kanshi jikinsa na ɓari. Oga, da alaman yarinyar nan tana wancan ɓangare, ku yi maza ku duba. Muryar Ma'aruf da ke sannan cike da dakikkiyar zuciya ya ce, ki tsaya a nan, idan kuma kika kuskura kika yi magana, kika kuskure magana ta, duk abin da ya same ki zai zama da ba zai zama damuwa ba. Yana magana ya sake zaro wasu breaking ties ba tare da ya kalli inda take ba. Ita kuwa jikinta ne ya kama rawa, ta yi saurin durkushewa a gurin haɗe da ƙanƙame jikinta guri ɗaya tamkar albasa. Shi ko Ma'aruf inda ya ji sautin maganar su ya sake cilla tiles ɗin, sa'a ya sake samun Zaki a daidai saitin ƙirjin shi, take ya ƙasa lu ya zube warwas yana faɗin yana fidda numfashi da ƙyar. Nan fa hankalin sauran 'yan daba ya yi mugun tashi, amma still dai Zaki magana yake. Damusa ya haska ƙatar torchlight ɗin da suka zo da shi domin tabbatar da wanda ya cillo tiles ɗin. Hasken ya ba wa Ma'aruf ɗin damar fahimtar inda suke. Oga ya ɗaga muryarsa ya ce, ku je ku ɗauko ta. Ma'aruf na jin haka ya janyo buhun breaking ties gaba ɗaya ya dinga cillawa gun da ya ji magana. Har wannan lokacin Ummita na duƙe a gurin, jikinta na rawa gaba ɗaya, ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, hatta numfashi da ƙyar take fitarwa, tana karanta duk wata addu'ar neman tsari tana karantawa. Ma'aruf babu tsoro ƙofar gaba yayi kansu da breaking ties ɗin nan yana jifan su da shi. Da suka ga jifan yayi yawa kuma hakan zai iya kawo musu matsala, suka fara neman hanyar tserewa tare da ƙoƙarin jan Zaki, amma ina, tuni jikinsa ya sake. Gashi har a lokacin Ma'aruf bai daina musu ruwan tiles ba, kuma duk jifa sai yayi nasarar samun su. Nan take suka shiga bin bango ba tare da sun samu damar ɗaukar Zaki ba. Ma'aruf ya ji wa mutane biyu mummunar ciwo. Ya samu mutum ɗaya a abun nan nashi, ɗaya kuma a bayan wuya. Ƙarar hayaniyar 'yan daba da saukar tiles ɗin da ya shiga gidan ya sa wasu daga cikin mutanen gidan suka farka kamar a mafarki. Abba ya farka a matuƙar razana yana ƙoƙarin neman wayarsa domin neman 'yan sanda. Mama kuwa tuni ta farka, wata iriyar durowa ta yi daga saman gadon ta, tsabar gigicewa kaɗan ya rage bata tsintsira ba. Ta yo hanyar falo a guje tana taka step guda biyu, tana gama ƙarasowa ta ga ƙofar falo a buɗe. Take zuciyarta ta Ta buga, jikinta ya shiga karkarwa kamar mazari. Cike da tashin hankali ta kai idanuwanta kan kujerar da Ummita take kwanciya. Wayam ta gani bata ganta ba, babu ita, babu alamanta. Shiru tai tana zare idanuwa da waige-waige, bakinta na rawa. Addu'a ta shiga yi a cikin zuciyarta kafin daga baya hankalinta ya kai ƙofar kicin. Nan ta ga ƙofar da za ta fitar da mutum harabar gida, shi ma a buɗe. Take mama ta shiga ruɗani da matsananciyar tashin hankali. Cikin wannan hali Abba da Umma suka shigo suka iske ta zaune ta zama wata mutum mutumi, bakinta ne kawai ke motsi ta hanyar ambaton sunan Allah da Ummita, ilahirin jikinta na kyarma. Kanta suka yo gaba ɗaya suna kiran sunanta. Abba ya kai kunnen shi daidai bakinta, haka ne ya fahimci abin da take faɗa. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin su Raihan suka shigo, na shiga uku, yau me zan gani? Barayi a cikin gidan nan, kai maza maza kira jami'an tsaro. Umma ta kamo hannuwan mama, ina Ummita take? Da ƙyar maman ta ce ban sani ba, ku taimake ni, ban ganta ba. Hawaye na gangaro mata. A falon mama suka taro da soyayya Raihan tsegu sun yi jugum jugum, kowanne fuska da alaman tambaya. Zaunar da mama Umma ta, ki samu natsuwa, babu abin da zai same ta, tana cikin gidan nan, bata gidan nan. Ko da na sauko ƙofar falo a buɗe take, haka zalika ƙofar kicin. Ku taimaka, ku taimake ni don Allah, kar wani abu ya same ta. Ban san yadda zan yi ba. Sai lokacin hankalin Hajiya Inna ya sake tashi ganin ga kowa amma babu Ma'aruf, kuna maganar ba a ga Ummita ba, shi babana fa, kun wani zo kuna maganar wannan ja'irar. Kowa ya yi shiru yana duban Inna cike da faɗuwar gaba da mamaki, namiji za a nema ko mace? Mama ta kalli Inna kawai tana girgiza kai. Shi kuwa Raihan tuni ya haura saman mama neman Ummita, ya haura sama dudduba ta ta ko ina lungu da saƙon. Cike da tashin hankali yana ‘yan daban nan da suka haye saman katanga domin tseratar da rayuwarsu suka yi nasarar dira. Sai ogansu ne kaɗai ya tsaya a kan katangar gida, ransa a matuƙar ɓace, yana jin wani irin tuttuƙin baƙin ciki mara misaltuwa saboda zuciyarsa bata samu abin da ta zo ɗauka ba, saboda watanni 2 tana bibiya da bulayi a kanta. Cike da jin zafi ya haske haraban gidan da ƙatuwar torchlight ɗin da ke riƙe a hannunsa, yana haske haske domin gano wanda ya yi wa rayuwarsa katsalandan. Ba tare da ɓata lokaci ba torchlight ɗin ya sauka kan Ma'aruf da ke tsaye yana ƙoƙarin komawa maɓoyarsa inda Ummita take durƙushe. Saurin kare fuskar shi ya haɗe da juya baya ya fisgo Ummita cikin jikinsa domin sake bata kariya. Take ogan ya ‘yan daban ya fahimci kowaye ya rusa masa shirin shi akan Ummita, yarinyar da yake jin matsananciyar sha'awarsa a kanta. Matsawar bai ɗanɗani zumarta ba, rayuwarsa za ta zama abun gararan ba ne ko abun tagayyara ce ko ya ne oho masa. Har zai haura ya ji hannunsa riƙe da tiles ɗin da ya saura tare da Ma'aruf ke yi musu ruwan jifa da shi. Ai ko bai tsaya wata wata ba ya saita daidai kafaɗar Ma'aruf ɗin ya cilla masa tiles ɗin, sannan ya dira ƙasa. Saurin rumtse ido Ma'aruf ɗin yayi saboda azababben zafin da ya ratsa shi. A hankali ya saki Ummita da ke rungume a jikin shi. Ya furta wayyo Allah na tare da kai hannuwansa a daidai inda ya ji raɗaɗin danshi a jikin tafin hannuwansa ya ji, wanda ya bashi tabbacin cewa wurin ya fashe. Idanuwansa a rumtse ya nufi hanyar ɓangarensa. Da sauri Ummitan ta miƙe tana kiran sunansa, jikinta na rawa don har a lokacin a matuƙar tsoro a tsorace take. Tafiya yake yi cikin zafin nama tana biye da shi, kai tsaye ɗakin shi ya shiga tare da turo ƙofar yana cizon lips ɗinsa na ƙasa. Yana shiga ya tsaya a tsakiyar falon yana duba tafin hannuwansa, ya dafe kafaɗarsa da shi. Bai yi mamakin ganin jini ba saboda ya yi tunanin haka. Ya rumtse idanuwansa a daidai lokacin da ta shigo ɗakin a gigice still dai tana kiran shi. Tsayawa ta yi cak, ƙirjinta na wani irin bugawa da ƙarfi tamkar ana buga mata guduma. Da sauri ta ƙaraso gare shi. Jikinta na kirma. Ya Ma'aruf, me ya same ka? Wayyo Allah, jini, kalli yadda jini ke zuba. Ta yi magana tare da kusanto shi, suna iya jiyo numfashin juna. Matsawa ya da sauri ya shige bedroom ɗinsa ya faɗa saman makekin katifar sai ya rubda ciki. Ita ma tana ƙarasa shigowa ɗakin ta hau saman gado. Ka tashi, ka tashi na ɗaure maka gurin. Jini ne fa ke zuba. Tana kallon ciwon hankalinta na sake tashi. Bar shi, ki kama gabanki. Yayi maganar muryarsa a dake.
Sannan cike da jarumta yana furzar da iska ta bakin shi. Ka taimake ni a lokacin da ban yi tunani ba. Ban yi tunanin haka daga gare ka ba. Ya zama dole ni ma na taimaka maka. Please ka tashi. Ta ƙarasa magana tana kai hannuwanta jikin shi haɗe da ƙoƙarin juyo da shi. Yana jin yatsun hannuwanta a jikin shi amma ya ƙi tashi, sai ma ƙara sakin duka ƙarfin shi yayi akan katifar ta yadda ma ba za ta iya komai da shi ba. Ta sake kai hannuwanta a daidai lokacin da ya juyo da niyyar zai ɓalɓale ta da masifa. What nonsense is this? Gigicewa ta yi, bata san sanda ta faɗa saman faffaɗan ƙirjin shi ba, shi ma a rashin sani hannun nata duka suka zagaye bayan ta hannun shi, suka tsaya cak tare da suna kallon ƙwayar idanun junansu a lokacin. Take zuciyoyinsu ya buga a lokaci ɗaya dukkaninsu su biyu. Babu wanda bai ji wani iri a sassar jikinsa ba. Wani sabon baƙon al'amari ne ya baƙunce su. Ta. Wani sabon al'amari ne ya baƙunce su. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance a labarin.